Haifu a wurin, amma duka inda muka dawo da yara masu rai guda biyar ne. Na haifu na yi kwana 40 har na cikin ɗori nan. Da an salon mu shine an samu an kunce shi. Ba komai, sai dai mu yi dimamin ruwa mu sha mu kwana.
To muna tafi da filin gane mini hanya, amma zan fara da labaran duniya. An rantsar da sabon shugaban Colombia Abelardo de la Espriella, inda ya sha alwashin murƙushe abin da ya kira ta'addancin masu fataucin miyagun ƙwayoyi. An rantsar da shi ne a birnin Cali maimakon babban birnin ƙasar, wani sauyi da ke nuna alamar yaƙi da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a yankin.
He gave his address at an army base to an
BBC ya ce ya gabatar da jawabi ga dakarun ƙasar a wani sansani bayan rantsar da shi, inda ya buƙaci tabbatar da doka da 'yanci a Colombia. Gwamnatin Trump da ke goyon bayan shugaban ta alkawalin bashi tallafin tsaro na biliyoyin daloli. To Donald Trump ya yi kakkausan martani ga hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta Amurka ta yanke na dakatar da gina ɗakin taro na dala miliyan 400 a fadar White House. Mr. Trump ya ce hukuncin siyasa ce kawai kuma abin kunya ne ga ƙasa.
The court ruling is a major setback for President Trump's controversial effort.
Wakilin BBC ya ce hukuncin kotun wani cikas ne ga matakin Trump na gina ɗakin taron. Mr. Trump da ya ce zai ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. A bara ne Mr. Trump ya rusa wani ɓangare na fadar White House domin samar da wani shirya wato wurin shirya taro. Kotun ta ce irin wannan gagarumin aiki ya kamata ya sami amincewar majalisa. Wani harin mayaƙan Huti ya kashe aƙalla mutum 10 a birnin Marib na Yemen. Mayaƙan masu samun goyon bayan Iran da kuma ke riƙe da ikon babban birnin Yemen har zuwa yammacin Marib sun ce sun kai harin ne kan dakarun da ke samun goyon bayan Saudiya. Sun kai harin ne kwana guda bayan kashe wasu dakarun gwamnatin Yemen da dama a wani hari ta sama da mayaƙan na Huti suka kai a sansanonin soji na Marib da lardin Hadramaut, bayan mutuwar wasu fararen hula 11 a wani hari na wato 'yan hutun a yankin Najran na Saudiya. Kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Sudan sun ce aƙalla mutum biyar aka kashe a wani hari da dakarun RSF suka kai a jihar Kordofan ta Arewa. Majiyoyin tsaro sun ce mayaƙan sun buɗe wuta kan mutanen ƙauyen Altamit bayan sun bijirewa wani yunƙuri na satar dabbobinsu. An kai harin ne a kudancin birnin El Obeid da aka yi wa ƙawanya, inda faɗan da ake gwabzawa ya raba dubban mutane da gidajensu. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta bayyana damuwa kan matakin Chadi da Venezuela na ficewa daga kotun, tare da kira ga ƙasashe su janye matakin. Ƙasashen biyu dai sun zargi kotun da nuna bambanci ta hanyar fifita wani yanki. Amma shugaban kotun ta ICC ya ce ficewarsu na iya kawo cikas ga ƙoƙarin tabbatar da adalci a duniya. Ƙasashen Chadi da Venezuela sun sanar da aniyarsu ta ficewa daga kotun bayan kiran da Donald Trump ya yi ga ƙasashe su fice, duk da cewa Amurka ba mamba ba ce a kotun da ke hukunta laifukan yaƙi. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Ƙawancen da Saudiya ke jagoranta wanda ke goyon bayan gwamnatin Yemen da aka amince da ita a duniya ya ce fararen hula 11 sun mutu, wasu kuma wato sun jikkata a wani harin mayaƙan Huti a kudu maso yammacin Saudiyar. Wani mai magana da yawun ƙawancen ya ce waɗanda abin ya shafa sun haɗa da 'yan ƙasar Saudiya bakwai da ɗan Yemen ɗaya da 'yan Masar biyu da kuma ɗan Pakistan ɗaya. Ga fassarar rahoton Temesgen da Besi.
Harin da aka kai a Najran ya zama lamari mafi muni da ya faru a kan iyakokin ƙasashen a cikin fiye da shekaru 4 da aka shafe ana rikicin. Harin ya zo ne kwana 2 kacal bayan mayaƙan Huti masu samun goyon bayan Iran sun kai hari a filin jirgin sama na Najran. Zaman ɗarɗar ya ƙaru a 'yan makonnin nan, inda ƙungiyar ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a cikin Saudiya da kuma kan gwamnatin Yemen da duniya ta amince da ita, a daidai lokacin da ake fargabar yankin Gabas ta Tsakiya na ci gaba da fadawa cikin rudani. Riyadh ta shafe makonni tana kai hare-hare akan mayaƙan Huti tun bayan da ƙungiyar ta sanya shingen jiragen ruwa a tekun Maliya da kuma kai hari akan jiragen ruwa da ma sauran cibiyoyin Saudiya.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya, wasu gungun 'yan majalisar wakilan ƙasar sun buƙaci majalisa Ta dakatar da hutun da take yi domin gudanar da zaman gaggawa kan batutuwa da suka shafi tsaro da kuma matsalolin ƙasa, musamman ma aiwatar da kasafin kuɗi. 'Yan majalisar da suka fito daga jam'iyyu daban-daban sun kafa wata ƙungiya da suka kira Save Democracy Group mai rajin kare demokuraɗiyya. Sun ce rashin aiwatar da kasafin kuɗin ya ƙara ta'azzara matsalolin tattalin arziki da tsaro waɗanda suka ce ke barazana ga ɗorewar demokuraɗiyya a Najeriya. Honorable Abubakar Yahaya Kusada, ɗan majalisar wakilai daga jihar Katsina, kuma ɗan jam'iyyar APC, yana cikin wannan ƙungiya ta 'yan majalisar da suka yi wannan kira. Ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Muna ganin cewa rashin aiwatar da kasafin kuɗin nan ya haifar da matsaloli da dama a ƙasar nan. Ciki har da kuma baya ga harkokin gwamnati da harkokin ma tattalin arzikin ƙasar ma gabaki ɗaya. Saboda idan aka aiwatar da kasafin kuɗi, shine 'yan kwangiloli waɗanda suka yi aiki za su samu a dukiya ta zo hannunsu kuma ta zagaya cikin al'umma. Sannan kuma aiwatar da kasafin kuɗi zai inganta harkar tsaro. Menene ta wani ɓangare? Saboda ai duka jami'an tsaron nan da suke a ƙasar nan kowane yana da kasafin kuɗi. Idan ka je ka diba kasafin kuɗin shi da abin da aka saka mashi, musamman capital component, za ka ga cewa ba wani abu ne wanda zai ƙarfafa gwiwa ba. So tsakanin da Allah, idan da gaske muke yi ana so a yi maganin matsalar tsaro, to fa sai an koma ga fundamental abubuwa, musamman harkar kasafin kuɗin nan.
Honorable, wasu za su ce kila kuma akwai gazawa daga ɓangaren majalisa.
Ai ba za ka ce majalisa ta gaza kai tsaye ba. Menene abin da majalisa za ta yi shine ta sanya ido, ta riƙa bibiya. Wannan kullum ana yi, da ni da duk wanda ke cikin majalisar nan ya san cewa akwai engagement tsakaninmu da accountant general ne, tsakaninmu da masu tattara abin da ake samu na ƙasar nan, ma'ana revenue da ake samu. Duka kullum majalisa tana engaging ɗinsu, ana ganin ya ina ake samun kuɗin nan, ina kuɗin nan ke tafiya, ya ake yin kaza, me ya sanya ba a ba da kuɗaɗen nan ba aka yi kaza.
Kun kafa wata ƙungiya, kamar me ƙungiyar take nufi? Kila za a yi mata kallon wasu 'yan majalisa ne ke adawa ko ke son fito na fito da gwamnati.
Ba magana fito na fito da mace ba da gwamnati, ai mun riga mun faɗa kai tsaye. Ni yanzu in ka ɗauka ɗan jam'iyyar APC ne mai mulki, kuma gwamnatin mu ce take mulki, amma wannan zai hana ka ce ga abin da aka yi wanda ba daidai ba ne ba a gyara shi. Idan ka ɗauka wasu 'yan adawa ne, to amma kuma ai mu ba adawa muke da gwamnati ba, biyayya muke yi mata, to amma kuma ba zai hana kuma mu ce wannan abin kuskure ne, ya kamata a gyara shi ba.
Yanzu gashi majalisa na hutu kuma kuna wannan korafi, ta za ku cimma wannan buƙata taku?
Yana daga cikin buƙatar da muke da ita shine ita majalisa tunda ta al'umma ce, kuma al'umma take ma aiki, kuma tana wakiltar al'umma ne gabaki ɗaya. Sannan kuma harkar kasafin kuɗin nan har yanzu fa ba fa gama 2024 ba, ma'ana 2024, 2025 da 2026. To idan an tafiya ta dinga tafiya a haka, to sai yaushe wai za a samar da kasafin kuɗin nan ne? Majalisa ta dawo ta kalli waɗannan abubuwan, ta tabbatar da abin da ya kamata ta yi a majalisance domin ganin cewa waɗannan abubuwan an shawo kansu. Wannan yana daga cikin abin da muke ganin cewa ba daidai ba ne ba a kama majalisa a rihe a tafi, kuma ga matsaloli ɗimbi suna jiran al'umma, ko kuma al'umma tana jiran majalisa ta yi wani abu wanda zai warware waɗannan matsalolin.
Kamar kun gana da shugabannin majalisar kan wannan buƙata?
Wato tattauna tana ci gaba, kuma muna ƙoƙari mu ga cewa mun nuna masu mafita ko kuma manufar abin da muke da shi akan wannan kuduri da muka zo da shi. Idan sun fahimce mu, ya kamata a ce an dawo an buɗe majalisa, an ci gaba da ɗaukar matakai waɗanda za su kawo sauƙi ga al'ummar ƙasar nan.
Kamar yaushe kuke son a buɗe majalisar?
Ko da wani lokaci, ai kira ne muke yi. Idan gobe ko kuma ranar Talata shugaban majalisa ya ce mun ansa kiran waɗannan mutanen da suke abin nan a dawo abin nan, lafiya lau. Za mu dawo, za a ci gaba da harkar nan, a ga cewa ya za a yi daga dawowa a ɗauki matakan da za su kawo ma al'umma sauƙi.
Honorable Abubakar Yahaya Kusa da kenan, ɗan majalisar wakilai daga jihar Katsina a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, da wasu daga cikin mutanen garin Wuro na yankin ƙaramar hukumar Kiyama ta jihar Kwara da aka karɓo daga hannun 'yan bindiga suka bayyana halin da suka shiga a lokacin da aka yi garkuwa da su na tsawon wata 6 cikin daji, inda kimanin mata 10 da aka sace ke da juna biyu suka haihu, kuma wasu daga cikin jariran da aka haifa da wasu yaran suka mutu. Wata mai jego kuma ta rasa hannayenta biyu. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Yanzu haka dai wasu daga cikin mutanen na garin Woro da aka karɓo daga hannun 'yan bindiga suna asibiti ana kula da su sakamakon larurorin lafiya daban-daban da suke fama da su, wasu kuma suna murmurewa a wani masauki.
Daga cikin mutanen akwai wata mata da aka sace tare da yaranta uku, kuma ɗauke da tsohon ciki a lokacin da aka sace su. Bayan ta haihu, ta rasa dukkan hannayenta a sanadin hukuncin da aka ce an yanke mata bayan da ta yi satar fita da nufin kamo naman daji don ta ci saboda tsananin yunwa. Ga kuma ta bakinta.
Sunana Grace Sati. Wallahi muna cike da farin ciki yanzu, an cice mu daga wurin mutanen nan. Mun gode. Saboda abun da muka je mun gani a wurin babu mai daɗi ba.
Na ji jariri a yanzu tare da ke.
Gaskiya ga ta nan da farin cikin nata ma take yi. Lokacin da aka sace mu na je na haife ta can din. Watan ta 4 da haifuwa kenan.
To ya haihuwar ta zo muku a wannan waje?
Wasu mata ne wanda aka sata mu tare da mu su ne sun zo suna taimaka mana a wurin. Mu mata 10 ne muka haifu a wurin, amma duka inda muka dawo da yara masu rai guda 5 ne. Wata ta haifu tagwaye amma duk sun rasu ba su fiya ba.
To ya batun abinci da sauran kulawa?
Abincin dai wala ba wani abinci a wurin. Abinci daga in an ci da sahe sai wani sahe kuma wani lokaci ma ba a bamu, haka za mu ini mu kwana da yunwa. Ba komai sai dai mu yi dimamin ruwa mu sha mu kwana. Wanda nake magana nan ma hannu na haka lankwashe bai da aiki yanzu. Na efo ina da ita a baya ma sun sa na kunce shi na soko da shi na kwanta da shi sun dore mu.
Kwana nawa kika hannun na ɗaure?
Na yi kwana 40 hannu na cikin dore nan. Da an salon mu shine an samu an kunce shi. Ga hannun ma lankwashe haka ban da zan ci abinci haka dai ana ɗauka abincin a bana bakin ci. Ban iya dore zanin.
Sai dai an sami ragin ɗaka a adadin mutanen da ya kamata a karɓo a bayanin da wata gimbiya ta yi.
Sunana Hauwa kuma ni ce amaryan sarkin Woron. Gidan namu mu huɗu aka ɗauke, ni da budurwa biyu da yarinya karama guda.
To akwai waɗanda suka rasu daga cikinku?
To an rasu amma yara ne sun rasu, ba babban da ya rasu wurin, guda 13 suka rasu. Sannan waɗanda suka ansa addini sun zauna da su su 12 ne. To yanzu dai muna godiya ga Allah da ya kuɓuta da mu cikin wannan hali.
To ya aka yi aka kuɓutar da ku?
Allah ne ya fita da mu amma ba mu san yadda ya kai ba.
Honorable Sa'idu Baba Ahmed, ɗan majalisar dokokin jihar Kwara, mai wakiltar yankin mutanen da aka karɓan, ya bayyana hamdala.
Alhamdulillah, muna cikin farin ciki Allah ya dawo muna da mutanenmu.
To ya aka yi aka karɓo su?
Mun san dai gwamnati ya yi ƙoƙari, President Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin su da gwamna ɗinmu Malam Abdulrahman Abdulrazak, abinda muka sani kenan.
To yaushe kuma za a mayar da su gida wajen iyalansu?
Ina ga dai daga yanzu zuwa kona 3, 4 in mun ga yanda lafiyansu yake, insha Allah za a sada su da iyalansu.
A ranar 3 ga watan Fabrairun da ya gabata ne dai, 'yan bindiga suka yi wa garin na Woro a yankin ƙaramar hukumar Kayama ta jihar Kwara dirar mikiya, inda suka kashe mutum fiye da 260 kuma suka yi awon gaba da mutum 176 baya ga ƙona gidaje fiye da 30. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da shirin safe daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji wani harin mayaƙan Hutu ya kashe aƙalla mutum 10 a Yemen. To madalla, yanzu sai filin gane mini hanya. A Najeriya, kwamitin Majalisar Dattijai mai kula da asusun gwamnati ya bayyana fatan shugabannin wasu hukumomi masu alaƙa da harkar haƙo man fetur za su bayyana gabansa domin amsa tambayoyi. A baya-bayan nan rahotanni sun ambato kwamitin na nuna ɓacin ransa kan yadda wasu hukumomi suka ƙi zuwa gabansa kan bincike da yake yi. Kwamitin na bincike ne dai game da harkokin haƙowa da sarrafa man fetur da iskar gas da dillancinsu a tsawon shekara 3. A yau cikin filinmu na gane mini hanya, Buhari Muhammad Fage ya zanta da wani ɗan kwamitin, Sanata Babangida Hussaini, inda ya fara tambayarsa makatsudin binciken.
Akwai hukuma ta NEITI, Nigeria Extractive Industry Transparency Initiative, kuma majalisa ta sa hannu an yi doka a shekara ta 2007 wanda ya haifar da ita wannan hukuma. A Aikin wannan hukuma shine bin sawu da kuma sa ido akan kuɗi da kuma dukiya wadda ta shafi abubuwan ma'adanai na ƙasa, musamman oil and gas. Wannan kuma hukuma, kamar yadda na faɗa a baya, kowace ƙasa ce ta duniya take sa hannu a kai domin a buɗe wa mutane, al'umma su san menene ake fitarwa na ma'adanai, ake sayarwa kamar crude da kuma liquefied natural gas da kuma duk abin da ake tonowa dai daga cikin ƙasa. So suna yin rahoto duk shekara wanda suna fito da kuɗi da suke shigowa cikin aljihun gwamnati da kuma yadda ake da matsaloli. Kuma suna bin sawu su ƙididdigan man da aka ɗauka da man da aka fitar da shi, iskar gas da aka tono da wadda aka fitar da ita da kuma wadda aka ƙone ta. So rahoton su na shekara ta 2021 da 2022 da 2023 suka kawo mana da cikakken bayani akan irin abubuwan da suka faru a ɓangaren musamman harkar ɗaukar mai da crude oil, da ɗaukar shi da fitar da shi da sayar da shi, da abin da ƙasa ta samu da kuma abin da aka yi asara. Shi ne wanda wannan kwamiti namu muka fara zama akan rahoton nasu. Rahoton yana da yawa, ya shafi ma'aikatu da dama. Kuma ma'aikatun nan su ne muka gayyace su su zo, wanda kamar yadda muka yi ƙorafi a baya, wasunsu ba su zo ba, ba ma su turo wakilci ba, ba su kawo mana takarda ba. Mun jawo hankalinsu akan doka kuma sashe na 60 na kundin mulki na ƙasa wanda ya ba wa a majalisa dama ta yi dokoki na yadda za ta yi aikinta. Kuma sashe na 5 na 1 A to E ya ba majalisa da kuma wannan kwamiti dama mu kirawo kowane irin mutum ne, mu buɗe kowane irin littafi ne, kuma mu duba kowane irin record ne na abin da ya shafi kuɗin da suke shiga lalitar gwamnati.
Amma kamar waɗannan hukumomi sun kai su nawa?
Ya shafi ma'aikatu da yawa. Misali, akwai ita kanta NNPCL, akwai NUPRC, akwai NDPRC, akwai EFCC, akwai Niger Delta Development Commission, akwai NDDC kenan, akwai Revenue Mobilization Fiscal and Allocation Commission, da duk wata ma'aikata da abin da ya shafi shige da fice na mai ko ɗauka ko sayarwa ko ajiyewa ko tarawa, duk wanda ya shafi wannan abin nan ɗin, wannan ma'aikata ta bi diddigin ko aikin kowanne da inda aka samu matsala, musamman abin da ya shafi batan mai, da kuma dalilai da kuma waɗanda ya kamata a bincika. Bayan wannan, ta ba a cikin rahoton sun kawo kamar waɗansu kamfanoni wanda ba su biya 'yan kuɗaɗen da ya kamata su biya a cikin lalitar gwamnati ba, musamman wanda suka shafi ko penalties ko surcharges na mai da suka ɗauka da wanda suka saida.
A cikin su wa'inne ne zuwa yanzu suka zo suka bayyana a gabanku?
Kusan dukkansu sun zo. Illa iyaka akwai waɗanda ba mu iya saurarar su ba saboda mun nuna musu mahimmancin shugabannin ma'aikatan su zo da kansu. Dalili shine muna so Akwai wanda suka turo wakilci, kuma mun gaya musu cewar kwamitin mu ba za mu anshi wakilci ba.
Wakilci suka turo kenan.
Shugaban ma'aikata shine accounting officer, shi ke da authorization, wato ƙarfi da iko na yi magana akan abin da aka tambaye shi, ba wakili ba. Kuma mun ɗauka mun farfasa musu rahoton nan, kowace ma'aikata mun ba ta abin da ya shafi aikinta da tambayoyin da suka shafi aikinta, queries da suka shafe ta, kuma sun ansa. Mun ba su kuma lokaci, lokacin da za su sake dawowa kowa ya dawo mana da ansa. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalinmu kuma ya fi zama abin da ya ɗauki hankalin kwamiti ƙwarai da gaske, wanda shugaban kwamitin wannan, Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, ya yi bayani sosai a kai, shine akwai a cikin rahoton alamu kuma tabbacin cewar akwai wasu kuɗaɗe da ya kamata a ce gwamnati ta same su ta man da aka haƙo da kuma wanda aka fita da shi. Mun rahoton ya nuna cewar akwai wurare da aka samu matsala ta wato abin da ake kira shortages, abin da aka yi declaring karanci yawa, abin da aka rubuta a cikin rahoto da abin da aka fito da shi, shi bai kai ba. Su ne sun fito da wannan.
Akwai zargin cewa an karkatar da wasu kuɗaɗe ne ko kuma an yi wasu abubuwa da ba daidai ba ne?
E, rahoton abin da ya nuna mana, ya nuna mana cewar akwai abin da ake kira ƙarancin da aka yi wanda ya biyo bayan dalilai kamar guda uku. Dalili na farko, akwai sabotage.
Wato ko zagon ƙasa kenan na ƙasa. Na biyu akwai metering problem, matsaloli wanda suka shafi auna fita da kuma shigowar fitan man da aka fitar. Na uku kuma issue na maganar matsalar bututun mai, pipeline vandalization. To alhamdulillah wannan ya yi sauƙi ƙwarai da gaske. A wannan gwamnatin da irin dabarun da suka yi an samu ragayya sosai akan wannan. Amma dai wayannan abubuwan su suka fi ɗauka mana hankali, domin a rahoton na shekara 2023 ana kiyasin kusan kamar kashi 7 daga cikin 100 na wannan an yi asarar shi, wanda kuɗin ana kiyasin ya kai wajen kusan naira dala miliyan 557. A ƙasa kamar Najeriya da muke kullum cikin buƙata kuma ga matsalolin al'umma, ba abu ne da ya kamata a ƙyale shi ba. Shi ma wannan mun cire abin da ya shafi kowane ɓangare, mun nuna musu kamar revenue mobilization, mun ba su ɓangaren su je su bi mana sawo me ya faru. Ita NNPC su ma in sun dawo za su zo mana da bayanin ya aka yi aka sami asarar wannan mai kamar yadda su ne suka rubuto mana.
To kamar a ƙarshe me kuke so ku gano?
Eh, a har ƙarshe aikin kwamiti kamar yadda na gaya maka constitutional committee ne. Kwamiti ne wanda tsarin kundin mulki na ƙasa ya kafa shi. Kuma aikinmu mu fito da abin da aka kawo mana, rahoton da aka kawo mana daga shugaban mai bincike na ƙasa, Auditor General of the Federation. Idan muka bi sawu muka tabbatar da gaskiya ko rashin gaskiyar magana, ba kowane rahoto ne ake kawo yake zama gaskiya ba. Wani abun yakan biyo bayan ko kuskure ko kuma rashin fahimta na abin da aka su masu bincike na farko, auditors kenan, suka yi. So idan muka gama namu, mukan tattara rahoto mu ajiye wa majalisa. Wa kuma wannan a majalisa za a yi debating, kuma kamar yadda ka sani akwai ƙa'idoji da kuma hukunce-hukunce wanda majalisa za ta iya ɗaukar mataki a kai, wanda kuma muka gama namu sai a maida ɓangaren zartarwa su aiwatar.
Da yake ka yi maganar wajen kashi 7 na cikin 10 na abin da aka yi asara a iya rahoton da kuka gani a zuwa yanzu. Kamar waɗannan kuɗin za su yi nawa a yadda mai saurare zai iya fahimta?
A ƙiyasi ana maganar dalar Amerika 557 Miliyan 557 million dollars.
Miliyan?
Kuma wannan kuɗin kamar yadda na faɗa maka kuɗi ne wanda aka yi asararsu ta wayannan hanyoyi da na faɗa guda uku.
Idan duka kuka gama waɗannan bincike, wanne mataki ake ɗauka a kai?
Ai shi rahoton public accounts ana ajin wato kamar recommendation, ina son ce kamar akwai shawarwari da shi kwamitin zai bayar a ɗauki mataki. Wa'yansu za a nemi kuɗi, idan kuɗin ɓata suka yi za a iya cewa kwamiti ya ba da shawara a nemi suwane suwane ko ma'aikata kaza ko ma'aikata kaza ta dawo da wannan kuɗin. Idan majalisa ta yarda wannan wajibi ne sai an yi haka. Wani za a iya ba da shawara a kan, akwai wanda ma za a ba da shawara a tarkata gabaki ɗaya a kai hukumar bincike ko ta EFCC ko ta ICPC ko a kai kotu, ko kuma a tura ɓangaren zartarwa, executive, a kan su duba inda aka san akwai matsaloli da yake buƙatar gyara. Domin musamman ɗaya daga cikin abin da muka kula da shi shine wato shi harkar ɗauka da fitar da mai, wato ƙofofi ne da yawa wanda dole sai ana bi ana toshe su, wanda daga shi ne ƙasa take asara kuma ake samun saukar ko kuma rashi ko kuma ƙarancin kuɗin shiga na gwamnati.
Kamar ya zuwa yanzu hukumomi nawa ne suka zo suka yi muku bayani dalla-dalla waɗanda kuka gama da su kuka gamsu da su?
Ita NEITI wadda rahotonsu ne suka kawo, mun bi da su dalla-dalla ɗai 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 har sai da muka bi sawu na queries 32 na kowace da kowanne ya shafi kowace ma'aikata. Kuma alhamdulillahi kowace ma'aikatan nan wanda ranar Alhamis revenue mobilization, hukumar sa ido akan tattara kuɗin shiga na ƙasa, revenue mobilization, sun zo, su kuma NEITI ma sun ba mu shi shugaban ma'aikatar, mun bi ɗai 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 da shi duka abin da ya shafi wannan rahoton. So kuma muna sa ran daga ranar Litinin, Talata har abin da kai Alhamis kullum za mu rinƙa kiran kowace ma'aikata.
Wadda rahoton ya bayani akan query ɗin da ya shafe su zo su yi mana bayani. Yaya aka yi kaza ya faru, ya aka yi kaza ya faru. So haka za mu bi kowanne sai mun zauna da shi ya ba mu wannan bayanin. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, babu wani shugaban ma'aikata da zai aiko mana wakilci. Kowa sai ya zo da kanshi. Central Bank za su zo, NNPCL za su zo, NUPRC za su zo, NDDC za su zo, da kuma sauran ma'aikatu waɗanda ƙanana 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 aka san kai wajen wanda abin da ya shafi harkar mai.
Suke a ƙarƙashin
Har ma'aikatar muhalli, Ministry of Environment, sai sun zo domin akwai abin da ya shafi harkokin tsaftace muhalli kuma wanda muna ganin akwai buƙatar mu sami wato kamar clarity, wato mu sami ƙarin haske a kan aikinta da aikin waɗansu ma'aikatu kuma da su ma suke harkokin tsaftace muhalli, musamman a yankin kudu maso kudu wanda suke ake haƙar mai.
Tsaftace muhalli. Ƙarin haske.
So waɗannan duk abubuwa ne wanda kamar yadda na gaya maka ita NEITI sun kawo mana kuma sun mana wannan bayani.
Ina matakin ɗauka idan shugaban wata ma'aikata ya ci gaba da tirjiya ko kuma ma'aikatar suka ƙi zuwa gaban kwamitinku?
A to ai kamar yadda ka sani, na yi bayani akan matsayin kwamiti ɗin. Kuma na gaya maka ƙarfin kwamitin nan ya biyo bayan kundin mulkin ƙasa. Kuma majalisa tana da ikon ta yi tsarin yadda za ta yi aikinta kamar yadda sashi na 60, sashi na 47 na kundin mulkin ƙasa na 1999 kamar yadda aka gyara shi, da kuma sashi na 60 wanda ya ba ta damar, mai ba majalisa dama ta tsara yadda za ta yi aikinta. A cikin wannan kuma har ilau kundinmu na aiki, wato rule book ɗinmu, sashi na 5 A B C D E ya fitar da hanyoyi da matakai da wannan kwamitin zai bi. Ɗaya daga cikin ƙarfin da muke da shi shine babu wanda ba za mu iya kira ya zo gaban kwamiti ba. Wanda kuma bai zo ba, har ila akwai matakai da za a iya ɗauka na sanctioning ɗinsa wanda kamar yadda ka sani in ta kai ta kawo ma za mu iya riƙe bajet ɗin ma'aikata na wannan shekarar akan dalilan rashin zuwa gaban wannan kwamiti. Matakai ne da dama wanda kuma doka ta bayar da su. Ƙarshen ƙarshe ma kwamiti zai iya umarta ko kuma ya nemi izinin shugaban majalisa ta dattawa, Sanata Godswill Akpabio, President na Senate, akan ya sa hannu ko ina ma mutum yake a kamo shi. Kwamiti za ta ba da shawara bisa dalilai kaza, bisa dalilai kaza, da wane da wane da wane da wane ba su zo gaban kwamiti ba. Don haka muna neman izininsa ya sa hannu, ya sa warrant, Inspector General ya kamo mutum da ƙarfin tsiya a ajiye shi gaban kwamiti.
Sanata Babangida Hussaini, mamba a kwamitin Majalisar Dattijai mai kula da asusun gwamnati a Najeriya. To ga masu son wato sanin masu neman shugabancin Majalisar Ɗinkin Duniya sai ku shiga shafinmu na intanet bbchausa.com. Sannan akwai labari da muka yi game da wato auren zaura da aka yi, inda muka tattauna da wasu wato cikin angwayen da suka faɗi yadda suka haɗu. Kuma game da wannan akwai saƙonni da muka samu inda wato Abubakar Sani ya ce da jarin sana'a aka ba su da ya fi wannan auren. Shi kuma Yakubu Abubakar Iyawa ya ce masha Allah, ya kamata gwamnatin Jigawa ita ma ta yi koyi da gwamnatin Kano. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa ni da ku. Ni Awwal Ahmad Janyau da na gabatar ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.